أحبك يا أخي في الله لا أخشى الملام، كنا سويا دائما واليوم قد فك الخطام، اليوم نترككم ولكن صوتكم في الأذن دام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، يا مسلمي أولا تشامي البركة سنة TV، nake roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya tabbatar da mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma nake muku sallama ta musulunci a ko'ina kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A wannan shiri namu da izinin Allah, mabuɗan samun ɗaukaka gurin Allah mai girma da ɗaukaka, da fatan Allah ya ɗaukaka mana darajojinmu. Mun ɗauki mabuɗan ɗaukaka kamar haka. Da farko, mu yawaita ambatan Allah jama'a. Na biyu, mu kyautata ɗabi'unmu jama'a. Na uku, daga cikin mabuɗan samun ɗaukaka, bayan mun kyautata ɗabi'unmu, mu dinga ambatan Allah da irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, kaman addu'an shiga kasuwa, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wanda zai wannan addu'a, kataba Allahu lahu alfa alfa hasana wa maha anhu alfa alfa sayyi'a wa rafa'a lahu alfa alfa daraja. Hadithin Tirmidhi ya rawaito kuma yace hadithi ne hasan. Sannan Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala ya ce hadithi ne hasan a cikin Sahih Sunan Tirmidhi, Sahih Sunan Ibn Majah, Sahih At-Targhib wa Tarhib da sauran littafan shi. Suna cewa wannan hadithi ne hasan, duk da cewa malamai sun kai kawo akan ingancin hadithin ko rashin ingancin shi. To mu dinga ambatan Allah da irin la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah sai rubuta maka lada 10 bayan sallah asuba kenan, ko bayan sallan maghrib, ko bayan sallah asuba, sai Allah ya rubuta ma lada 10, a kankare maka kurakure guda 10, ɗaukaka ma daraja guda 10. Duk abin kyama a ranar sai Allah ya kare ka bi iznillahi ta'ala. Babu zunubin da zai riske ka sai dai shirka ga Allah mai girma ɗaukaka. To daga cikin mabuɗan ɗaukaka jama'a, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, al-iman. Al-iman yana daga cikin abubuwan da zai ɗaukaka ma daraja gurin Allah. Da wannan muka duba Ƙur'ani a shirye-shirye da suka gabata, Allah mai girma ɗaukaka yana kawowa cewa innal ladhina amanu, innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Albarkacin imani sai Allah ya saka a cikin aljanna firdaus. Innal ladhina amanu, lalle wanda suka imani, wa amilu salihat, kuma suka yi ayyuka nagari. Kai imani kai aiki nagari, Allah mai girma ɗaukaka ya ce kanat lahum jannatul firdausi nuzula.
Wannan suna da aljanna firdaus ita ce masaukinsu. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un ila qawli Allah ta'ala ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Imani yana ɗaya daga cikin abin da zai ɗaukaka ma daraja gurin Allah. To Allah ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Da wannan ilimi shi ma mabuɗi ne na samun ɗaukaka gurin Allah. Allah mai girma ɗaukaka zai ɗaukaka maka daraja ta hanyar imani, ta hanyar ilimi mai amfani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridillahu bihi khairan, man yuridillahu bihi khairan, duk wanda Allah ke nufin shi da alkhairi, me Allah zai bashi? Ya bashi kuɗi? A'a. Ya bashi mulki? A'a. Ya bashi sarauta? A'a. Yufaqihu fid din, sai Allah fahimtar da bawan shi addini. To don muke roƙon Allah ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Daga cikin mabuɗan samun ɗaukaka akwai at-tawadu'u lillahi ta'ala, ƙasƙantar da kai ga Allah mai girma ɗaukaka. Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa a cikin hadithin da Imam Muslim ya rawaito, hadithi na 2588 na 2588 a cikin Sahihu Muslim. Wannan hadithin nan ko da cikin Riyadus Salihin da izinin Allah, duba min hadithi na 603 a cikin Riyadus Salihin. Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma naqasat sadaqatun min malin, sadaka ba ta taɓa toye mutum dukiya, bal in kai sadaka da izinin Allah sai Allah ya baka ƙari akan ƙari. Wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza, babu abin da Allah zai ƙara wa bawa ta hanyar afuwa, kai rangwame, kai yafiya, ka share, face sai Allah ya ɗaukaka ma darajanka da izinin Allah, sai Allah ya sake ɗaukaka ka. Wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza. To don nan jama'a mu koyi yafiya. A kullum da kullum muna cewa wa'fu anna waghfir lana, wa'fu anna, muna cewa Allah ka mana afuwa. To amma mu ba ma junan mu afuwa, me yasa? To babu abin da Allah zai ƙara maka ta hanyar afuwa sai me? Illa izza, sai dai buwaya da ɗaukaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Babu mutumin da zai ƙasƙantar da kanshi gaban Allah, ka ƙasƙantar da kai, illa rafa'ahu Allah, face sai Allah ya ɗaukaka ka. To jama'a mu yi tawadu'u, mu kwaikwayi tawadu'u gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidul mutawadi'in sallallahu alaihi wasallam, wanda duk jinka da tawadu'u kana bayan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin mabuɗin samun ɗaukaka akwai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ka san almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Ko ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta ma'a man ahabbta? Ko ka san ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so? To yanzu kai wa kake so? Kaman Anas ibn Malik ya ce wallahi yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana son Abubakar Siddiq, yana son Umar al-Faruq, ko da bai aiki irin nasu ba. To kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi za ka kasance tare da shi, ka dinga mai biyayya sai ka kasance tare da shi. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Yima Allah biyayya, yima manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, sai Allah ya saka cikin gidan aljanna, a aljannan ma ta koli koli. Fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Daga cikin samun mabuɗan ɗaukaka, ɗauki nauyin koda maraya guda ɗaya ne. Kafirul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa fil jannati kahataini. Duk wanda zai ɗauki nauyin maraya nashi ne, kamar su mata kenan da ake bar musu marayu, mahaifiya mijinta ya rasu, mata kenan sai kasance tana da ‘ya'ya tare da ita kuma baban yaran ya rasu.
Tun tana ɗaukan ɗawainiyansu da ita da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama haka suke cikin gidan aljanna. Mu dinga ɗaukan ɗawainiyar marayu jama'a. Da wannan ga hanya mafi sauƙi jama'a, daidai ne ₦20 kawai a ce musulmi zai bayar, in ma a kullum kullum mu samu adadi masu yawa, mu samu mu kawo mutum 50,000 a kowane rana, za mu dinga generating miliyan 1 da izinin Allah. Miliyan 1 za ta dinga shigo mana. Wa innahu laysirun, wa innahu laysirun ala man yassarahu Allah ta'ala alai. Abu ne mai sauƙi amma ga wanda Allah ya sauƙaƙewa. Shin ina daga cikin wanda Allah zai sauƙaƙewa in dinga ba da sadaka ko da ₦20 ne kacal, ₦20 kacal a kullum, da izinin Allah za mu dinga samun miliyan, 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 miliyan. Kaga a sati ɗaya muna da miliyan 7, a wata ɗaya muna da miliyan 30, miliyan 30 akan ₦20 20, mutum 50,000 kawai. To jama'a, mu dinga tallafa marayu da izinin Allah, sai mu kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu dinga kyautata alwala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Hurairah ke cewa ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat? Qulna bala ya Rasul Allah. Qala isbaghu al-wudu'i ala al-makarih wa kathratu al-khuta ila al-masajid wa intizaru as-salati ba'da as-salah fadhalikum ar-ribat, fadhalikum ar-ribat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, bazan nuna muku abin da Allah ke kankare laifuffuka ba, wa yarfa'u bihi darajat, sannan kuma Allah ya ɗaukaka mutum daraja. Suka ce bala ya Rasulullah. Sai ce isbaghul wudu'i ala al-makarihi, kyautata alwala ko da bana so ko da baka so cikin tsananin sanyi, wa kathratul khuta ila al-masajidi, yawan tafiya zuwa masallaci, ka dinga takawa zuwa masallaci, banda sallah gida kenan. A banda sallah a gida, banda sallah ƙofar shago. Gashi nan an jarabta mu da yawan masallatai. Wannan ka duba Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'ah na Fadilatu Sheikh Uthman bin Fodi rahimahullahu ta'ala, ya ce yawaita masallatai a guri ɗaya bid'a ne jama'a. Yawaita masallatai a guri ɗaya, unguwa ɗaya, bid'a ne, ba sunna ba ne. To don nan me zai hana mu? Gashi hanyar samun lada, ɗaukaka gurin Allah, Allah ya kankare mana kurakurai, amma ba ma so jama'a. Kusan kowane gida zai koma da masallacin shi. Kusan kowane gida, kusan in an ƙirga 1, 2, 3, 4, 5, 10, sai ka samu suna da masallaci. 1, 2, 3, 4, wani ma baya kaiwa 10 ma. To mu ji tsoron Allah jama'a. Yawaita alwala ko da ba na so yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ɗaukaka mana daraja gurin Allah. Yawan takawa zuwa masallaci yana ɗaukaka mana daraja gurin Allah. Sannan na ƙarshe, wantizaru salati ba'da sala, da jiran sallah bayan sallah yana ɗaukaka mana daraja gurin Allah. Daga cikin mabuɗin samun ɗaukaka gurin Allah, kasratu sujud, yawaita sujjada ga Allah, yawaita sujjada ga Allah mai girma ɗaukaka. Da wannan sahabi Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami ya kasance yana hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana kawo mai annabi sallallahu alaihi wasallam abin alwala. Sai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce tambaye ni wani abu. To inda kai ne ko ni, shugabana ya ce tambaye ni wani abu, me zai zo min hankali, me zai zo min ƙwaƙwalwa? Ina ɗan buƙatan wa'insu 'yan daloli, ina ɗan buƙatan wa'insu 'yan kuɗaɗe, ina da wa'insu hidimu da suke gabana. Da ma wannan sahabin shi me ce? Ce as'aluka murafaqataka fil janna ya Rasulullah, ina roƙo abin da nake nema in zama abokinka cikin gidan aljanna, in zama abokinka cikin gidan aljanna. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud, ka taimake ni akan kanka, ka sadu da ni da yawan sujjada ga Allah. Kaga yawan sujjada ga Allah kenan yana kai mutum ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubadatu ibn Samit yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min abdin yasjudu lillahi sajada, Babu bawa da zai sujjada guda ɗaya ga Allah illa kataballahu lahu biha hasana, face sai Allah ya rubuta ma lada, wa maha anhu biha sayyi'a, sannan akan kare maka kurakurai, wa rafa'a lahu biha daraja, sai kuma Allah ya ɗaukaka maka daraja. To saboda haka fastakthiru minas sujud, jama'a ku yawaita sujjada ga Allah. Ba wai ana nufin ka dinga Allahu akbar, Allahu akbar, salamu alaikum, salamu alaikum. A wannan wasa kenan, exercise kake yi. Wanda ka je fili kawai ka jijjige a can. In kai sujjada ka tabbata goshinka da hanci sun taba ƙasa. Sannan kai azkar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cikin sujjada, kaman me? Kaman Allahumma ighfir li dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min 'uqubatik wa a'udhu bika mink la uhsi thana'an 'alayk anta kama athnaita ala nafsik. Mai yawaita addu'o'i cikin sujjada, domin gurin ne bawa yafi kusa da Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajidun. A lokacin kayi sujjada to ka fi kusa da Allah mai girma ɗaukaka. To saboda haka ku yawaita addu'o'i ci. To ka ji dai daga cikin falalolin sujjada, babu sujjada guda ɗaya da zaka yi face sai Allah ya rubuta ma lada, Allah ya kankare maka kurakurai, wa rafa'a lahu biha daraja, sannan kuma Allah ya ɗaukaka ma daraja. Musiba wannan ta samu mutum, la yusibul mu'mina shauka fama fawqaha, babu abin da zai samu mumini daidai da ƙaya ko abin da yafi ƙaya, face sai Allah mai girma ɗaukaka ya kankare mai kurakuran shi. A wata riwaya illa rafa'ahu Allahu biha daraja, face sai Allah ya ɗaukaka wa mutum daraja. Sannan kuma face sai Allah mai girma ɗaukaka ya kankare mutum kurakurai. Hadithin yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Jama'a, addu'a tana ɗaya daga cikin mabuɗan samun ɗaukaka gurin Allah. Addu'an za mu iya kasata addu'a ga rayayyu, addu'a ga mamata. Musamman addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu tsakanin sujjada da sujjada. Kana roƙon Allah abubuwa guda bakwai. Wannan shi ma za mu iya ce mai akwai 7 point agenda a ciki. Abubuwa guda bakwai wanda ya gabata a shiri da ya gabata da izinin Allah. To idan ka manta mai sararo, barin tuna maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dago daga sujjada bayan ya sauke addu'o'i masu yawa yawa cikin sujjada, sai ce Allahumma gfirli, Allahumma gfirli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni warfa'ni. Ajandan ƙarshe shine warfa'ni, ya Allah ka ɗaukaka ni. Ɗaukakan a ina da ina? A duniya da ƙiyama. Ko ina kana neman me? Allah ya ɗaukaka ka. Allahumma gfirli, ya Allah ka gafarta min, ɗaya. Warhamni, ya Allah ka sanya cikin rahamanka, biyu. Wahdini, ya Allah ka shiryar da ni, uku. Wajuburni, ya Allah ka gyara duk wani injin a jikina, ya Allah ka gyara min shi. Ba tare da ka je gurin wani makanike ba, ba tare da ka je gurin kowa ba, kana neman Allah ya gyara ma duk wani injin da yake jikinka. Wajuburni. Abu na biyar, wa'afini, ya Allah ka raba ni da bala'i, bala'i a duniya, bala'i a kabari, bala'i a kiyama. Wa'afini. Sannan warzuquni, warzuquni, ya Allah ka azurta ni. Kaga akwai arziki irin na duniya, ma'ana kana cewa ya Allah kuɗi, ya Allah kuɗi, kuɗi, ya Allah kuɗi, warzuquni, warzuquni, kuɗi ya Allah. Ya kake ganin ɗan Najeriya da kuɗi? To ɗan Najeriya, ga addu'a na neman kuɗi. Sai ka dinga cewa me in ka ɗago daga sujjada? Warzuquni. Amma ba an ce ka dinga cewa warzuquni, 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 sai zama wasa kenan ya Ustaz. Sai ka ɗauko addu'an daga farko, if you are serious kenan. In ka san me kake yi, in ka san me kake yi, ka damu, to riƙe wannan addu'a. Warzuquni, ya Allah ka ɗaukaka, ka bani arziki. To arzikin duniya, sannan kuma akwai na ƙiyama. In Allah ya shigar da kai aljanna, qad ahsana Allahu lahu rizqa, haƙiƙa Allah ya kyautata mutum arzikin shi. To jama'a mu riƙe wannan addu'a. To ajandan ta ƙarshe shi ita ce me? Bayan warzuquni sai me? Warfa'ni, ya Allah ka ɗaukaka ni.